Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duka 'yan uwa musulmi na duniya da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da iyalinsa, duka ina mai yi muku ta'aziyya ta rashin babanmu mai taimakon musulunci, mai taimakon al'umma, wato Baba Musa Sale Kwankwaso. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya yi mishi rahama, Allah ya sa bakin wahalar kenan. Ubangiji kurakuransa Allah ka yafe mishi. Abubuwan alkhairi da ya yi wa mutane, ya taimaki al'umma a kai, Allah ka ba shi lada. Wannan rashi na babanmu Alhaji Musa Sale Kwankwaso, wato mahaifin mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Kwankwaso, rashi ne da ya shafi kowa wallahi, musamman ma ni ma kaina. Na ji rasuwan nan akan dalilin wani sirri guda ɗaya wanda ba kowa isan shi ba. Sirrin kwa shi ne, wato halayyar marigayi Baba Musa Sale Kwankwaso halayya ce mai kyau, babu sani babu sabo yake a rayuwar shi. Ban taɓa faɗa wani wannan taimako da ya min a rayuwata ba, sai yau Allah ya ƙaddaro na ce bari in gaya wa duniya ta ji. Shi isa ake son halin kirki a rayuwa, kuma halin ba wai sai ka san mutum ba. Ni dai bai san ni ba, ban san shi ba. Lokacin ban shiga harkar Hausa fim ba, lokacin ina budurwa. Allahu akbar. A lokacin mahaifina na fama da ciwo, yana kwance ga tsufa, ba shi da hali. Allah ya kawo aurena na farko kafin shigo harkar fim. Ba ni da yadda zan yi kayan ɗaki. Sai na sami labarin marigayi Alhaji Musa Sale Kwankwaso, wato mahaifin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Na sami labarin cewa yana taimakon jama'a. Wala abin kamar wasa. Da na sami wannan labarin, na ce bari in tafi har can garin Kwankwaso, can Madobi na tafi. Na je na sami iyalin shi, aka yi min iso wajen shi. Na faɗa masa halin da nake ciki. Na ce ranka ya daɗe, kuma uba ga kowa. Ni sunana Saratu. Lokacin wa yake ta wata dasu. Na ce a nan cikin Kano nake, na faɗi inda nake. Na ce wallahi na ji irin taimakon da kake wa jama'a. Ga aurena ya zo, ga mahaifina ga tsufa, ga kuma ba shi da lafiya a kwance yake. Nake neman ka taimake ni da kayan ɗaki. Babu damuwa. Ai duk taimako na musulunci mu muna yi. Wallahi sai hawaye lokacin saboda murna da daɗi. Ya sa a cikin fadawansa ko cikin yaransa ne lokacin, ni dai ban san sunan ba a lokacin, ya haɗa mu da su, ya ce a je a nemo gado da kujeru set da komai. Ya ba da kuɗin, muka shigo birnin Kano, aka zo aka nema da ni na zaɓi gadon da nake so. Wallahi ba zan taɓa manta da wannan alherin ba. Kayan ɗaki na na aure, alhamdulillah, na fita kunya, ya fidda ni kunya. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama. Kuma abin da ya ban mamaki shine babu sani ba sabo ba dangi kuma babu na baba sai na musulunci. To halayyarsa ce marigayi Alhaji Musa Sale Kwankwaso, halayyarsa ce Ta taimakon bayan Allah ba ma sai ya san su ba. Kun san ku kayan ɗaki a wannan lokacin ai ba wasa ba ne, ba ƙarami ba ne, amma ya yi min. To shi ne da na ji rasuwar bawan Allah nan, hankali na ya tashi, na ce mun yi rashi, amma kuma ba komai, Allah ya bi mu sansa, halinsa na gari ya bi shi. Allah ya mishi alhama, Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri har a kabarinsa. Babu Musa Sale Kwankwaso, Allah ya gafarta maka zunubanka, Allah kurakuranka Allah ya yafe maka. Abin kirkin da kai mini ni Saratu na kayan ɗaki ina budurwa, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya sa ibi ka har kabarinka, Allah ya ji kanka.